أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata masu albarka, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan makaranta mai albarka, Alfalah Academy, da ke nan a garin Abuja, a safiyar yau a Lahadi 5 ga watan Jumada Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 19 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya. A wannan zama na musamman da jagorancin wannan makaranta ya shirya mana domin sada zumunci na addini, na addinin musulunci, da kuma tunatar da juna da amfanar da juna akan abin da yake yana da alaƙa da addininmu da rayuwarmu baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a wannan zama namu, ya ba mu ikon tunatar da junanmu abin da yake na daidai, ya sa mu amfana baki ɗaya. A yanayi na lokaci ya ja sosai, saboda ban ɗauka za mu kawo har yanzu ba mu fara magana ba, don haka abin da na shirya mawa da za mu yi magana a kai kamar ɓangarori ne guda biyu. Yanda na yi tunani sai ya zamanto zaman farko za mu tattauna akan haƙiƙanin wayewan mace musulma a addinin musulunci. In an ce wannan wayayyen mace ce addini, me ake nufi, me ake so a gani daga gare ta, ya ake so a ga ta kasance sannan ta amsa sunan haƙiƙanin wayayyiya? Sannan kuma ɓangare na biyu shi ma kuma mu ɗauki wani topic ɗin na daban, wanda a tsakanin su na so a ce mun ɗan samu kamar in aka gama na farko ya zamo kamar akwai ‘yar tattaunawa a tsakani, ta iya yiwuwa akwai wanda za su ƙare mu da ƙarin fashin baƙi akan wasu abubuwa ɗin da muka tattauna. Amma dai ina roƙon Allah ya sanya albarka a zaman namu, ya ba mu ikon tunatar da juna abin da yake na daidai. Zan fara da na farko ɗin kamar yadda na faɗa, a haƙiƙanin wayewan mace a addinin musulunci. Kamar yadda muka sani cewa ko da a rayuwarmu ta yau da gobe, dukkanin wani abu da mutum zai yi galibi yakan zamanto ya gabaci wannan abun da wata manufa da ta sa shi yake yin wannan abun. A yanzu in kin tashi kin nemi abinci kin ci, kina da manufa a cin abinci. Ina cin abinci saboda ya ɗauke min jin yunwa, in samu abin da jikina yake buƙata na abubuwa da za su sa jikina ya yi ƙarfi, in samu karsashi da kuzari na gurin gudanar da abubuwan da nake so in yi a rayuwa. Zan sha magani saboda bani da lafiya, ina so in samu sauƙi na raɗaɗi akan abin da wataƙila nake ji na ciwo a jikina ko wani abu makamancin haka. Zan zo makaranta saboda in koyi ilimi, in samu wayewa da fahimta ta rayuwa da addini gaba ɗaya. Kenan yawanci duk abin da muke yi yana da manufa. To bai yiwuwa kuma a ce idan ɗan adam wanda yake mai rauni, ƙasashe, gajiyayye yana samarwa da ayyukansa manufa, sai a ce Allah Maɗaukakin sarki da ya halicce mu kawai ya bar mu ne haka kara zube, babu manufa ta samar da mu, ba zai yiwu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma, afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Shin kuna tsammanin cewa mun halicce ku ne da wargi da wasa haka nan kara zube, kuma ba za ku dawo gare mu ba? Kenan akwai hikima da ta sa Allah ya samar da jinsin ɗan adam a ban ƙasa. Mecece wannan hikimar? Kuma menene yake bambance wanda ya san wannan hikimar yayi imani da ita da wanda bai sani ba? To wannan shine abin da kusan za a iya cewa kamar ibtila'i na farko na 'yan adam, domin sanin wannan hikima ɗin da kuma biyar da ita ta hanyar da Allah ɗin yake so, shine kamar za mu iya cewa layin da ya raba tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Wanda yake musulmi ya yarda Allah Maɗaukakin sarki shi ya samar da shi daga babu, kuma ya aiko manzanni wani na bin wani da saƙonni domin wayar da kan al'umma da kiransu zuwa ga tafarki madaidaici. Kuma har yanzu mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'ummar da aka aiko mana manzo mafi falala, mafi daraja, kuma cikamakin annabawa. A al'ummar mu ta yanzu wanda ya yarda cewa Allah ɗaya ne, kuma ya yarda da cewa lallai Allah ya samar da shi da hikima, kuma ya yarda da cewa za mu san Allah ne ta hanyar manzansa, to sai imani da Allah, Kuma ya ƙoƙarin cika wannan abu. Amma wanda bai yadda da wannan ba sai ya kafirci. An halicce shi ne kawai ya ci, ya sha, ya kwanta, ya aure, ya kashe kuɗi, ya yi rigegeniya gurin tara dukiya, ya je ilimi na duniya da sanin ya samu, ko kuma akwai wani manufa mai zurfi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba face dan su bauta min. Ashe bauta ita ce manufa. Inda babu ita kuma ɗan adam ɗin da bai yadda da ita ba, to sai ka ji tausayinsa. Ɗan adam ɗin kuma da ya yadda da ita half half, yake jin cewa wai akwai wani ɓangare da bautan Allah zai shiga a rayuwarsa, akwai ɓangaren da ba zai shiga ba, shi ma sai ka ji tausayinsa. Saboda wannan ita ce manufar. To da haka da abin da zaki a rayuwarki, ki yi ƙoƙarin ki alaƙanta shi da wannan manufa ɗin ta farko, domin ita ce dalilin samuwarki. Inda ba ita, da ba za ki samu ba. Inda babu ita, da ba za ma ki sa ganki kin buɗe ido a ban ƙasa ba. Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci babanmu Annabi Adam da matarsa Hawwa a aljanna ya sanya su. Sai ya ƙaddara cewa suka aikata kuskuren da ya dalilin aka sako da su duniya. Malamai suka ce wannan hanya ɗin Allah ya samar da ita ne haka bisa ganin damansa da kuma hikimomi da ce da Annabi Adam da Hawwa sun ci gaba da zama a aljanna, a nan suka hayayyafa, jinsin ɗan Adam ya ci gaba da wanzuwa, suka ce to da za a iya cewa hikimar ta karanta na samar da ɗan adam. Amma sako da su duniya da ƙaddara cewa akwai rayuwa, akwai mutuwa, da ƙaddara cewa akwai rauni, akwai ƙarfi, da ƙaddara cewa akwai matsi, akwai samun yalwa, da ƙaddara cewa wani zai yi nagari, wani zai yi na banza, sai hikimar Allah Maɗaukakin sarki ta fito ƙarara, liyamizallahu al-khabitha min at-tayyib. Dan Allah ya tantance wanda yake mai kyau da wanda yake gurɓatacce, wanda yake mummuna. Wanda yake kyakkyawa sai a bashi kyakkyawan. Me dalilin samuwata? Me Allah Maɗaukakin sarki yake so daga gare ni in aikata, in san wannan hikima ta kasantuwata ɗaya daga cikin ɓangarori guda biyu na jinsin ɗan adam. Ɗaukar rayuwar duniya kaɗai abin kallo, ita ce kaɗai manufa, ita ce kaɗai buri, ita kawai na sa a gaba, to kamanceceniya ne da waɗanda ba su imani da Allah ba, domin Allah ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Daga cikin sifofi na waɗanda ba su imani da Allah ba su ne kawai su damuwarsu rayuwar duniya, me za su samu, me za su tara, me za su ajiye, wani irin gidaje za su sa, wani irin dukiya za su sa, me za a ambace su da shi, wani irin titles za su samu a duniya. Wannan shine damuwarsu. Abdullahi shi ya dame sa. Amma an ce hikima ta farko kuma gamammiyar hikima ta samar da jinsin ɗan adam a ban ƙasa. Da haka ko me zan yi ya zamanto ina tafe da wannan abun a cikin buri da manufata, a cikin faɗuwata da tashi na wata, cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki bai halicce ni kara zuba ba. Lallai Allah Maɗaukakin sarki yana da hikima da ta sanya ya samar da jinsin ɗan adam. Lallai Allah Maɗaukakin sarki shine mai jujjuya al'amura kuma shine mai seta rayuwa, kuma yanda yake so haka za a bi sai a zauna lafiya. Amma in ba a bi yanda Allah Maɗaukakin sarki yake so ba, to lallai rayuwa ba za ta yi daɗi ba, kuma za a tsinci kai a cikin damuwa, a cikin abubuwan da suke a cikin rayuwa ta ɗan adam a matsayin shi na me yake buƙata kuma ya yake so ya ga rayuwar shi ta kasance. Ibada ita ce wani gamammen suna da ya tattare dukkanin wani abu da Allah Maɗaukakin sarki yake so kuma ya yadda da shi, kuma yake so bayinsa su aikata wannan domin su samu kusanci da shi. Wannan abu magana ce, wannan abu aiki ne, wannan abu ƙuduri ne na zuci tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki ka nufa kai tsaye, ko kuma za ka yi mawa wasu ne daga cikin bayi kana nufin Allah Maɗaukakin sarki da wannan aiki naka cewa ya gani ya ga tsarkin zuciyarka gare shi ka nema. Abu na biyu wanda yake mai muhimmanci ga duk ɗan adam mai hankali shine wata rana sai ka zauna kai kaɗai ka yi tuntuntuni a cikin zuciyarka. Ka ga a cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki ni wace ce? Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ke a matsayinki na jinsin mace. Kuma dama wannan shine hikima ta sa Allah Maɗaukakin sarki a cikin halittunsa na samar da ɓangarori guda biyu, min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce dukkanin wani abu da ka sani na halittun Allah ya halicci ɓangare biyu. Kamar a turance sai mu ce positive da negative. Wannan abubuwa guda biyu da Allah ko ɓangarori guda biyu na halittun Allah Maɗaukakin sarki da ya samar suna zamantowa cike gurbi ga juna, suna zamantowa a ɗebe wa juna kewa. Shi sa sai mu ga da Allah ya halicci Annabi Adam Sai halittar masa da matarsa domin ya samu ya cike gurbin da yake da shi, ta zamanto mai a bar ɗeba kewa. Mace tana zamantowa namiji taimako kamar yadda namiji yake zamantowa mace taimako. An samar da su ba alaƙa bace ba ta gaba, ba alaƙa bace ta faɗa, ba alaƙa bace ta jin haushin juna. Kowa Allah Maɗaukakin Sarki ya azata a gurbin da ya dace. Kuma yau inda za a samu wani a kowane ɓangare ya buga ƙirji ya ce ni na wadatu da shigowar ɗaya ɓangaren halittar cikin rayuwata, to sai mu ce Allah ya baka lafiya, domin an samu matsala. Kowa lallai yana buƙata, namiji yana buƙatar mace a cikin rayuwarsa, kuma inda zai ce zan zauna babu mace, bayan da alaka da wata mace a cikin rayuwata, to zai samu tawaya. Kamar da ita ma mace haka ne, saboda Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ƙulla alaƙar da ni da ke da koma waye zai taru yayi kaɗan da ya rusa wannan alaƙa ɗin, domin alaƙa ce khalqiyya da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam a kanta. Da haka in san cewa mace ce ni unsur ce a cikin society, ma'ana wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma sannan samuwata yana da muhimmanci. Sannan da duk irin raunina da nake da shi a matsayina na mace, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu da rauni na halitta, rauni na hankali, rauni na kaza, ba wai dan tawaya tamu ba, sai dan cewa wannan raunin kuma shine ta wani ɓangaren yake zamantowa mace ƙarfinta a wurin namiji. Domin da a ce mace tana da irin ƙarfin da na namiji yake da shi, tana da irin cikar hankalin da namiji yake da shi, to ina ga da ba mu sanya al'amarin zai kama ba. Amma sai Allah ya bata rauni ta wasu fuskoki, wannan raunin kuma sai ya zamanto ita wannan shine makaminta a gurin namiji. Sannan shi kuma da Allah ya bashi ƙarfi, ya bashi dan ya zamanto shine jagoranta, shine mai jan al'amarinta, shine wanda duk sanda ta ɗebo wata ƙura to shine mafakarta, shine bangonta. Namijin nan a dukkanin wani mataki na rayuwa da muke tsammanin cewa mace tana da shi kuma za ta tana bukatuwa zuwa ga namijin nan. Menene shi wannan namijin a gurinta? Wani lokaci zai iya zamantowa uba, wani lokaci zai iya zamantowa miji, wani lokaci zai iya zamantowa ɗan uwa. Wata ran ma mace in ta girma sai ya zamanto ɗanta shine bangon da ta jingina a shi. Ashe har kullum mace tana buƙatar namiji, kamar yadda shi ma wannan mazantaka tashi da ƙiwama tashi ba za ta cika ba in bai ga yana jan ragaman mace ba. Shi sa ko yara kike da su a gida, muƙaddara kina da yara mata manya a sama, ɗaya, biyu, uku, in kika kawo namiji tun yana ƙarami sai kiga yana ƙoƙarin ya zamo shi yake rulin yayyansa, saboda ɗabi'a ne. Kuma sai kiga gashi ƙaramin da ya taso ya kai wani mataki ya ga yayi tsayi kamar su, zai ce a yi kuma zai ce a bari, kuma za ta biyu a haka. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mace da wannan abun. To wannan shine abin da ya kamata hakikatan kowace mace ta samu tunanin shi a cikin zuciya, cewa raunin da muke da shi ba tawaya bace ba, ba naƙasu ba ne. Sannan kuma mace ya kamata a ce ta samu wayewa akan matsayi da gata da addinin Musulunci ya yi mata. Duk waɗannan abubuwan da muka faɗa na rauni na waye na waye ba koma baya ba ne ba a gurinta. Mace sharikatul haya. Allah Maɗaukakin Sarki ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce innaman nisaa shaqa'iqur rijal. Ashe ƴan uwan juna ne ke da shi. A nan ɓangaren asalin halitta ba a bambance ku an ce a'a ke yana sama da ke ba, ko an halicce shi daga wani abu daban, ke ma an halicce ki daga wani, asalin halittar taku guda ɗaya ce. Don haka ke shaƙiƙarsa ce a cikin rayuwa, a cikin ayyukansa, a cikin al'amuransa, a gurin tarbiyyar ‘ya'ya. Ke za ki zauna a gida ki kula da ‘ya'ya, ki hidimar cikin gida, ki samar da aminci a cikin gida da nutsuwar cikin gida da sauran abubuwa. Shi kuma zai fita zai je ya sha rana, ya sha ƙura, ya sha waye, ya nemo ya kawo saboda bukatuwarki da ke da iyalanki da duk wanda yake nan. Mace ta samu karramawa addini ta fannin cewa ba a sanya sakamakon da za a ba ma wa namiji ya fi nata ba ta fuskar duk wanda ya aikata aikin alkhairi. In kin yi alkhairi za ki ga sakamakon ki, namiji ma in yayi alkhairi zai ga sakamako. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah bai bambanta ki da ke da shi ba. Ki samu wayewa nan ɓangaren cewa duk abin da kika yi na alkhairi kina da ladanki a gurin Allah, kamar yadda shi ma duk abin da yayi yana da ladansa a gurin Allah. Ashe babu tawaya a wannan fuskar, bal ma sai mu ga gatan da addini ya mana ta wasu fuskokin, cewa an sanya maza su yi wani aiki wanda yake mai wahala na sadaukar da rai na kaza na kaza, kuma sai aka ba mu wanda ya dace da halittar mu, kuma aka ba mu sakamako ɗaya. Maza za su je su yi jihadi, wanda kowa ya san meye jihadi.
Mutum ya tafi yayi kan tafi da dukiyarsa da rayuwarsa ne domin ɗaukaka kalmar Allah. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wata rana tana tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mu mata ba mu da jihadi? Yace kuna da jihadi, shine aikin haji da za ku yi. Da Allah, aikin haji daidai yake da fita jihadi ɗaukaka kalmar Allah? An sanya miki neman aljannaki a cikin gidanki, rayuwar aurenki da aka ce ki zauna ki yi biyayya, ki kaza ki kaza, sakamakon ki shine aljanna. Manzo Allah ya ce duk wanda ta sallaci sallolinta guda biyar, ta azumci azumin watan Ramadana, ta kiyaye farjinta, ta yi mijinta da'a, za a ce da ita shiga da kofofin aljanna wadda kika ga dama. Ashe kenan mu ma muna da bangarori da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu wasu sauƙi gurin neman yaddarsa. Addinin musulunci bai ƙyale mace ba a kowane mataki na rayuwa face sai da ya sanya mata wani al'amari na musamman da zai zaburar da duk wanda yake jibintar lamarinta ya ji ya kwaɗaitu, ya himmatu, sama da dukkanin wani tsari da muke tunanin ɗan adam zai iya taruwa a haɗa tunani, a haɗa manufa, a haɗa baki, a yi me, a yi tuna, a yi bincike, a yi wacece wurin samuwa da mace wannan matsayin. Addinin musulunci ya karrama mace a matsayinta na uwa. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi kira ga mutane da cewa su karrama iyayensu, su yi musu biyayya, su yi musu ihsani a wurare daban-daban Alƙur'ani, akwai inda da ya kira iyaye ɗin guda biyu sai ya kira uwa a matsayinta na daban. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa hamalatu kurha, har zuwa ƙarshen aya. A irin wannan sai mu gane bayan an yi kira na cewa iyaye guda biyu, ita sai aka fito da wani matsayi nata don a tantance ta. Muƙaddara wani zai ce a to ai wannan kawai an faɗi wani aiki ne nata. Hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo yake cewa da shi, ya Rasulullah, wa ya fi cancanta da in kyautata mishi a wurin mu'amala da zamantakewa? Sai ce mahaifiyarka. Sai ce sannan wa? Sannan mahaifiyarka. Sannan wa? Sannan mahaifiyarka. Sai da ya faɗi mahaifiya su uku sannan ya ce mahaifi. Ƙarara an nuna muhimmancinki a matsayinki na uwa, cewa ba a yadda wannan hidima da kika yi da wannan sadaukarwa da kika yi ya tafi haka nan ba. Kuma dukkanmu mun yi ittifaki ba wani addini da ya ba ma wace irin wannan gatan. Muna ji, muna ganin labari, wasu daga cikin ku da suka fita waje sun gani irin yadda waɗanda ba su da addini ko wanda ba musulmai ba, iyayensu sun tsufa za a ɗauke su a kai su gidan gajiyayyu, an gaji da wahala da su, an gaji da kula da su, kuma irin su ne masu cewa muna kare haƙƙin mata, bayan ga mace a matakin da take na rauni tana buƙatar a tallafe ta, amma an tozarta ta, an wulaƙanta ta. An sanya bin hanyarta da bin umarninta cikin abin da bai saba wa Allah ba hanyar neman aljanna. Talha bin Muawiya As-Sulami radiyallahu anhu yake cewa ya je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Rasulullah, ina so in je jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Sai ce mahaifiyarka tana raye? Ya ce eh. Ce to ka jibinci lamarinta, aljannarka tana tare da ita. Ashe biyayya ma ga uwa a matsayinta na mace musulma hanya ce ta samun aljanna. Addinin musulunci ya karrama ki a matsayinki na matar da za a aura. Ba a yadda a tozarta ki ko a ci mutuncinki ba, ko a gurare daban-daban manzo Allah ya dinga yi ma maza wasiya da cewa su kula da mata, su kula da mata. Fattaqullaha fin nisa fa innakum akhastumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Wani ita ce maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wasiyar da ya mawa al'ummarsa a hajjatul wada. Wuri daban-daban manzo Allah ya kira akan ai mu'amala da mata da alkhairi. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Mafi alkhairin ku shine wanda alkhairin sa ya yawaita akan iyalinsa, kuma ni na fi ku alkhairi akan iyalina. Manzo Allah ya sanya cewa dinarin da mutum zai ciyar a iyalinsa wurin bukatun rayuwarsu da lalurorinsu ya fi alkhairi sama da dinarin da mutum zai sanya gurin ɗaukaka kalmar Allah. Ashe an sanya kula da ke a matsayin matar aure da ake kike ƙarƙashin miji a matsayin hanya ce da mutum zai samu kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ma karramawa ce ta musamman. Addinin musulunci ya karrama ki a matsayin ya da aka haifa. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a duhun jahiliyyar da al'umma take ciki a daidai wannan lokaci. Haihuwar ya mace ma an ɗauke shi abin kyama, abin takaici, abin kunya. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun.
Allah madaukakin sarki yake ba mu labari a daidai wannan gabar da aka aiko annabi Muhammad. Sun kasance ma an ce wa mutum gashi an haifa maka ya mace, gabaki ɗaya sai ya rasa ina zai sa kanshi saboda damuwa. Wannan abin da aka bashi ya riƙe shi cikin kunya da kaskanci, ko kuma kawai ya je ya turmuza ta a cikin ƙasa ya huta. Yaya zai yana in ya hango mutane yana sake hanya saboda yana ganin shi an bashi abin kunya. Addini sai ya zo ya haramta wannan, ya baki yanci a matsayin ɗan adam da kike da hakki na kirayu, kike da hakki na cewa an haife ki ai farin ciki da samuwarki, a riƙe ki, a alkinta ki. Kin kasance da a matsayin mace in kina cikin gida, a gidan da kike aure aka ce yau mai gida ya mutu, to ke ma ba magana ake ta a baki gado ba, amma sanya ki a cikin kayan gadon ne. Ƴaƴan mai gida za su ci gadon ki. Ba ki da yanci, ba ki da ya zaki yi, in kin fara a hannun ɗan wance, in kin fara a hannun ɗan wance, haka zaki ta rayuwa cikin ƙasƙanci. Sai addini ya zo duk ya kore wannan abun, ya sanya ma wannan ɗabi'a da suke a cikinta a matsayin munanan laifuka da Allah Maɗaukakin sarki zai yi hisabi a kan shi ranar gobe kiyama. Bayan nan kuma sai aka sanya wanda ya kula da ki, ya tarbiyyance ki, ya ɗora ki akan tafarki madaidaici cewa zai samu sakamako a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ibtuliya min hadhihi albanati bi shay'in kunna lahu sitran minan nar. Wanda da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da 'ya'ya mata, sannan ya kyautata tarbiyyarsu, ya kula da su, to ya zamanto mishi kariya daga azabar wuta ranar gobe kiyama. Da Allah akwai matsayin da ya kai wannan? Ashe duk uwa 'ya'ya mata ta yi farin ciki, ta yi minna, domin akwai hadisai da suka zo mabambanta daban-daban. Wani annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce 'ya'ya biyu, wani ya ce 'ya'ya mata uku. She ke kin samu hanyar aljanna, Allah ya baki 'ya'ya mata biyu ko uku, kin zage dantse su ma ki nemi aljannaki ta hanyar su. Addinin musulunci ya karrama mace a matsayinta na uwar marayu wadda aka mutu aka batta da 'ya'ya. Kar mu ɗauka dan mun ga iyayen marayu sun rasa wanda za su jibinci lamarin su, an ƙi kula da su, an ƙi kaza, wannan koyarwar addini ce a halin wasu daga cikin musulmai, amma ba koyarwar addini ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i 'ala al-armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah aw al-qa'im al-layl as-sa'im an-nahar. Duk wanda yake kai kawo gurin ya jibinci lamarin wadda take uwar marayu, an mutu an batta da 'ya'ya, yake taimaka mata, yake tallafa mata, to kwatankwacin ladansa na wanda yayi jihadi ne domin ɗaukaka kalmar Allah, ko kuma wanda yake azumtar yini kuma ya sallaci dare. Ku duba waɗannan ibadu guda biyu masu girma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta matsayi da darajar wanda ya kula da uwar marayu ya jibinci lamarinta. Addinin musulunci a matsayin ki ma na mace wadda take Allah Maɗaukakin sarki ta iya yiwa bai azurta ta da 'ya'ya ba, sai aka sanya 'ya'yan ƴan uwanki mata su ma su riƙe ki a matsayin uwa. Domin manzo Allah ya ce alkhalatu bi manzilatil um, inna tana a makwafin uwa ne. Ashe dan baki haihu ba addini bai yadda a wulaƙanta ki a tozarta ki, da za a kyautata wa uwa, a girmama ta, a ga darajar ta, a tsaya kan bukatunta. Haka addini ya umarni da cewa ke ma a tsaya akan al'amuranki, a ɗauka a girmama sha'aninki, kuma a tsaya akan bukatunki. Manzo Allah ya zamanto babban misali na girmama mace, macen da har a lokacinsa ba cikakkiyar ya ba, bayi. Manzo Allah ya mutunta su. Wata rana manzo Allah yana tsaye, hadisi da Anas bin Malik radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce mace za ta zo daga cikin bayin mata a cikin ahalin Madina, lita'khudha bi yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fatantaliqa bihi haythu sha'at. Za ta zo da buƙatar ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta malamai suka ce lita'khudha bi yadihi ba ana nufin za ta kama hannunsa ba, sai dai kai ka ce yanda manzo Allah zai bi bayan ta je ya biya mata wannan buƙata da ta zo da ita. Wata damuwa ce take ciki, wani abu ne take so a gani a gaya mata ya za ta yi, wani taimako da tallafi take nema, manzo Allah zai bi ta ya je mata wannan saboda mace ce. Ama baiwa ba faɗa ba, ta iya yiwa mu yanzu ba za mu gane zurfin wannan abu saboda mu da lokacin da ake da bayi da ‘ya'ya ba, amma abin a bambance yake tsakanin bawa da ‘ya. To idan mace a matsayinta na baiwa annabi ya mata haka, to ina kuma ga ‘ya? Shi yasa wannan da duk wanda ya fahimci irin waɗannan abubuwan sai ya ji cewa addinin musulunci ya mai babban ni'ima. Mace duk a waɗannan matakan ba a yadda a ƙyale ta ba. Kai mace ma a cikin society ga baki ɗaya addini bai yadda a tozarta ta ba, ko da kuwa a wannan gurin wannan mazan da suke tare a wannan wurin, suke cikin wannan kewayen da take a daidai wannan lokacin, ba su da hakki, ba hakkinta a kansu na cewa makusanciyarsu ce alaƙa ta jini na su kula da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta kashe mata a gurin yaƙi.
Ma'ana ko da ba musulmai ba ma matan ababan a girmama su ne, a mutunta su. An taho ana tafi a cikin ayari, Anjasha sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake jan ayarin a menene dabbobi da suke ɗauke da mata, sai yake sauri yana tafa cikin hanzari. Manzo Allah ya ce ruwai da ka ya Anjasha, rifqan bil qawarir, tafi a hankali ya Anjasha, bi sannu sannu da kayan karau ɗin nan. Ashe mace aban lallabawa ce. Wannan fa Anjasha matan da suke kan dabbobin nan, ba matar shi maybe ba yar shi ba kaza ma ka ce a bi ta a sannu. Da haka mace a society din musulmi ga baki ɗaya mahal ce ta cewa a girmama ta, a mutunta ta, a darajta ta. Ke a matsayinki na mace musulma ana so ki samu wayewa da wannan gatan da addini ya miki, kuma ki ji izza da shi, domin ba wani addini, ba wani yare, ba wata doka, ba wasu mutane da suka haɗu suka fitar da wasu tsare-tsare da ya ba wa mace irin wannan gatar da mutuntawa da addinin musulunci ya mata. Wannan ɓangare na biyu kenan da ya kamata a ce lallai mace musulma ta samu wayewa a kansa, bayan me hikimar samuwarta, sannan wace ce ita a cikin halitta, kuma wane irin matsayi addinin musulunci ya bata. To in kina so ki samu waɗannan matsayika da waɗannan damammaki da waɗannan abubuwa na ɗaukakar sha'ani da daraja da Allah Maɗaukakin sarki ya miki, to lallai fa ki sani sai kin zamo musulma ta gaske. Ba muna musulma ba. Yau ki yi daidai, gobe a'a. Yau kin ɗauki wannan shari'a kin yi aiki da ita, waccan bata miki ba kin watsar. Yau an zo ana sukan musulunci ki ji kai wayannan fa kamar suna da gaskiya abin da suke faɗa. Gobe ki ji cewa kai wannan hanyar fa ba mai ɓullewa ba ce, me yasa aka ce kaza, me yasa aka ce kaza? A'a, sai kin yi da gaske. Da haka ga wasu siffofi da zan ba mu da lallai a matsayina na mace musulma ina so in zama cikakkiyar wayiya addinin musulunci, to in yi ƙoƙari in siffanta da waɗannan siffofi. Siffa ta farko shine ki zamo mai ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki da manzansa. Ki ji cewa lallai kin sakankance akan duk abin da Allah Maɗaukakin sarki da manzansa suka yi umarni a gare ki, to wannan shine mafita. Wannan shine hanya ta dacewa. Wannan shine hanya ta samun nasara da rabauta a cikin rayuwa. Abin duk da aka ce ki yi ki yi, abin da aka ce ki bari ki bari. Ki yi ƙoƙarin ki yi abin da yake na wajibinki, domin shine na farko kuma shine abin da za a fara miki hisabi a kansa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa fi ma rawahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa wa ma bawa na bai samu kusanci gare ni ba da wani abu sama da abin da na wajabta masa a kansa. Wannan hadisi ne mashhuri, duk mun sani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce bawa ba zai samu kusanci da shi ba sama da abin da yake ya wajabta masa. Ma'ana duk abin da aka ce miki wannan wajibi ne addini, to ki yi ƙoƙari ki siffanti da shi. Sannan ki ƙara wa rayuwarki armashi da nawafil, domin suna zamantowa ado da kwalliya da cike gurbi na abin da aka iya samu na tawaya a cikin abin da kike aikatawa na wajibin rayuwa. Ki ƙaunaci Allah, ki ji a zuciyarki cewa Allah Maɗaukakin sarki mai jin ƙai ne, Allah mai rahama ne, Allah Maɗaukakin sarki ya miki dukkanin gata, dukkanin abin da ya dace da ke a rayuwarki ya miki, ya miki tarin ni'imomi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta rahamar Allah Maɗaukakin sarki ga bayinsa ta fi rahamar da uwa take yi ma wa ɗanta jariri wanda yake akan cinyarta ko wanda yake a hannunta, saboda tsananin tausayin da Allah Maɗaukakin sarki yake yi ma wa bayinsa. Ki ƙaunaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da shiriya, wanda ya sha dukkanin wani nau'i na wahala, ya shiga kunci, ya shiga damuwa saboda ya kama mana wannan saƙo da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da shi. Ya yi duk mai yiwuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko sa da saƙo wanda yake a cikinsa akwai shiriya, akwai rabauta, akwai rahama, akwai samun jin daɗin rayuwar duniya da lahira baki ɗaya. Da haka ki ji kina ƙaunar shi saboda wannan, kuma ki ɗauki ƙaunar a matsayin ibada. In kika samu wannan, to kin samu wani tubali mai girma na samun jin daɗin rayuwarki, domin za ki ƙara samun sakankancewa a hanyar Allah Maɗaukakin sarki. Imanin da kika yi zai zamanto kin tashi daga mataki na gama garin musulmi, kin koma wani mataki na musamman na jin cewa kina ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki da manzansa. Abu na biyu wanda zai ƙara tabbatar da cewa lallai wannan ta waye addini kuma ta fahimci inda ta sa gaba cikin sifofi shine mace ta zamanto mai kyawawan ɗabi'u, mai kyawawan halaye, mai kyakkyawar mu'amala tsakaninta da ‘yan uwanta. Ya zamanto duk wani ɗabi'a da duk wani hali da addinin musulunci ya kira akan shi, to a ganki a ciki, a ga wannan yana cikin sifofinki da ɗabi'unki.
Wace ce ke mai wankakkiyar ƙirji, zuciyarki babu gilli, babu hassada, babu ƙyashi ga 'yan uwanki mata. Zuciyarki ta zamanto fatan alkhairi da nufin kowa da alkhairi shine yake gaba. Ya zamanto al'ummar da kike rayuwa da su sun kuɓuta daga sharrin abin da yake na harshen ki ko na ayyukanki da zaki iya yi ki cutar da su. Ya zamanto kin yi ƙoƙari kin nesanta kanki daga dukkanin wasu munanan ɗabi'u a cikin rayuwarki wanda addini ya kyamace su, ki maye gurbin su da kyawawan ɗabi'u wanda addinin musulunci ya kira da shi. Domin addinin musulunci addini ne na akhlaq. Duk wani wanda kike ganin zai burge ki a duniya saboda yana da kirki, saboda yayi abin da ya kamata, saboda kaza, to addinin musulunci yayi kira zuwa ga wannan ɗabi'u kyawawa ɗin. Manzo Allah ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne da in zamanto na cike gurbi na duk wasu halaye da suke ɗabi'u ne na ƙwarai, ɗabi'u ne da ɗan adam zai ji daɗin mu'amala da ɗan uwansa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo don ya cike mana wannan gurbi. Ma'ana ba wani hali da yake gani wai yau wai ƙirƙirarre ne, sabo ne, da ta wani magana, wani humanity, wani waye, wani waye. Addinin ya gama samar da komai. Manzo Allah ya gama buga mana misali na ɗabi'u kyawawa. Shi sa Allah madaukakin sarki ya yabe sa da wannan cewa innaka la'ala khuluqin azim. Allah madaukakin sarki ya yabi manzansa da cewa yana kan halaye da ɗabi'u waɗanda suke masu girma, masu kima, masu daraja a addinance, kuma suke zamanto wa ɗan adam abin da zai sa waninsa ya ƙaunace shi, ya ji daɗin zamantakewa da shi. Ki ƙoƙari ki wasafu, ma'ana ki zamanto akan sifa da halaye da Allah Maɗaukakin sarki ya alƙawaranta wa bayinsa cewa waɗannan su ne waɗanda suka dace da samun gafarar Allah, suka dace da su samu babban matsayi a gurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa mana cikin Alƙur'ani mai girma, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Waɗannan tarin sifofi kuma gwamnati zai ƙara mana fito mana da fili da ƙarara da damar da addini ya ba mace. Domin gashi a nan gurin an kira mace, an kira namiji, an kira mace, an kira namiji, don kar ma mu ɗauka cewa wai babu mu a cikin abin. Duk da malamai sukan ce duk inda ka ji Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ana magana akan maza da mata ne, sai fa an samu dalilin da ya keɓance maza akan wannan. Amma nan dan Allah madaukakin sarki ya cire mana duk wani yankan shakku da ɗan adam zai iya yi, sai aka ɗora waɗannan nagartattun halaye da sifofi akan wazanin a yi magana da namiji, a yi magana akan mace, saboda mu san cewa mu ma muna da rabon da za mu siffanta da shi a cikin waɗannan nagartattun halaye. Mace wadda take da wayewa addinin ta tana zamantowa mai girmama iyakokin addini, mai girmama hurumin addini. Duk abin da aka ce wannan doka ce, to ba za ta raina shi ba, ba za ta yi izgilanci ba, ta fi wasu kalmomi marasa daɗi akai ba, ko da kuwa ba ta samu dace da shiriya na aiki da wannan hukuncin ba. Domin yana cikin alama ta tsoron Allah girmama sha'airillah. Allah madaukakin sarki ya ce zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda yake girmama alamomi na Ubangiji, hukunce hukunce na Ubangiji, iyakokin Allah, to yana nuna cewa akwai tsoron Allah a cikin zuciya. Da haka mace musulma ta gari kullum duk abin da aka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wannan hukunci ne na addini, to tana girmamawa ko da ko bata samu dace na aiki da wannan ba. Shi sa sai ka ji tausayin waɗanda suke izgilanci akan hukunce-hukunce na addini. In an faɗi magana an ce kaza, ana magana akan hijabi, ana magana akan namiji ya jagoranci mace, ana magana akan wasu abubuwa wanda watakila sun keɓanci mata, kawai sai ka ji harshen su yana kaifi a kai, suna magana suna ganin kamar ba komai ba ne ba. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. So tari wani lokaci mutum yana faɗan irin wannan yana ganin ba wani abu ba ne ba. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Mutum sai ya faɗi kalman yana ganin wani abu ne kawai, ba wani ba zan hijabi, takura, zafi, waye, ko ƙauyanci ko gidadanci ko wani abu makamancin haka. Muna gani to waye wanda ya ce ai hijabin? Allah mu ɗauka, ba ki samu tawfiki naki ba, wannan wani abu ne daban. Amma ki izgilanci akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta to laifi ne mai girma. Kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Malamai suka ce a wannan aya Ya nuna ƙarara kenan ashe mutum yana izgili akan abin da yake ayoyin Allah, hukunce hukuncen Allah, in bai yi wasa ba wani lokaci zai iya kai shi kafirci ba tare da ya sani ba. Da haka mu kiyaye harshen mu akan abin da ya shafi maganganu akan hukunce hukuncen addini. Ko da kuwa waɗannan hukunce hukuncen sun mana nauyi, domin ɗan adam yakan samu sauƙin fahimta, yakan samu saurin karɓa, yakan samu nutsuwa a cikin zuciyar shi na abin da ya shafi hukunce hukunce gwargwadon matsayin da imaninsa yake a kai. Wani duk girman abin da aka zo da shi na addini na shari'a zai karɓa kai tsaye zai yi saboda imaninsa ya kai. Shi imanin sahabbai bai zamo irin namu ba. Kuma ko tun a lokacin dan an nuna mana imanin mu tafi in Allah madaukakin sarki ya aiko da shari'a akwai wanda kai tsaye suke tafiya su aikata wannan abin saboda ƙarfin imanin su. Ashe alama ce ta imani ka ji kana girmama iyakokin Allah madaukakin sarki, kana darajta su, ko da kuwa ba za ka yi aiki da wannan ba, amma ba za ka kyamaci abin ba kuma ba za ka yi izgilanci a kan shi ba. Abu na gaba shine mace ta zamanto kullum tana jin cewa Allah Maɗaukakin sarki yana kallonta. Wanda duk ya rasa muraqabatallah a cikin sifofinsa to ya zamo abin tausayi. Domin in ya keɓance ko in ya bar idon sani zai iya aikata abin da ya ga dama, zai iya yin abin da yake so, yana gani ba wanda yake ganinsa. Amma wadda ta waye ta san cewa Allah Maɗaukakin sarki ba abin da yake ɓuya a gare sa, la ya'zubu anhu mithqal zarratin fis sama'i wala fil ard wala asghar min zalika wala akbar, ba abin da yake ɓuya ga Allah Maɗaukakin sarki. In ta keɓance ita da wasu a cikin ɗaki, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akbar. Ashe duk inda na shiga, duk kuma da wa nake keɓance, duk inda nake ganin na kai makura wurin rufe sirri, Allah Maɗaukakin sarki yana gani. To wadda ta fahimci wannan, to sai ta samu wata ganuwa, wata katanga da za ta zamanto ta shiga tsakaninta da duk abin da yake zai iya zamanto mata ruɗi a cikin rayuwarta. Wannan ruɗi na karan kai ko kuma na sheɗan ko kuma na sheɗanu daga cikin mutane. Domin zuciya tana zamantowa mutum sila na abin da zai zamanto ya ja mutum zuwa ga aikata abin da yake na ba daidai ba. Allah ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu. Zuciya so tari takan ja mutum ta ce mishi yi kaza, bar kaza. Wani lokaci kuma ta komai a ce sheɗan sheɗan. Akwai sanda zuciya ce take tasiri. To mace ta gaske wadda ta yadda da Allah Maɗaukakin sarki, wadda ta fahimci addini da kyau, tana ƙoƙarin ta yaƙi ruɗin zuciyar da za ta zo mata. Tana ƙoƙarin ta yaƙi sheɗan a duk irin yanda ya zo mata, a duk irin yanda ya yi talabbusi. Tana ƙoƙarin ta yaƙi sheɗanu daga cikin mutane wanda za su iya ja ta su kai ta zuwa ga ayyuka waɗanda suke na ba daidai ba. Shi yasa duk wadda tarayya da ita babu alkhairi ki haƙura. Wadda ba neman yardar Allah Maɗaukakin sarki ba ne ba a gaban ta, ki haƙura da ita. Kin nuna mata hanya ta daidai, kin ja ta, kin kira ta, ta to sai ki ƙoƙari ki tsira da imaninki. Amma ba hujja akan cewa ya Allah duk suna yi shi yasa na yi. Ya Allah duk ƴan gidan mu haka suke, ni ba zan iya zamowa daban a cikin su. Ya Allah duk ƙawaye na ne za su ce su sun yi sun yi, ni kaɗai na zamo daban, na zamo a barkwatance shi sa ne. Wannan bai taɓa zamowa hujja a gaban Allah Maɗaukakin sarki ba, kuma zai zama ba. Duk wata alaƙa da kike gani da duk ƙaunar da take cikin alaƙa da duk soyayya da fahimtar juna da take ciki, wallahi ranar gobe kiyama adawa take rikidewa ta zama sai alaƙar da aka yi ta dan Allah kuma dan neman yardar Allah. Allah ya ce al akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al muttaqin. Kowa ranar abokin gaba ne sai wanda aka haɗu akan hanyar Allah, aka haɗu dan neman yardar Allah, aka haɗu akan ƙarfafa juna akan abin da yake neman yardar Allah ne. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya san irin tasirin da ɗan adam yake yi wa ɗan uwansa ɗan adam a gurin zamantakewa da mu'amala, sai ya ba mu misali wanda zai fito mana fili ƙarara na zaɓar abokin mu'amala. Ya ce abokin mu'amala wanda yake nagari na ƙwarai to kamar mai sai da turare ne, mai sai da almiski. Kina zaune tare da shi za ki ji ƙanshi mai daɗi, ta iya yiwuwa ki siya turaren, ta iya wata rana ce ka wancan gwade na ɗan san miki wannan turaren. Amma wanda yake aboki ba na ƙwarai ba, ƙawa wadda take ta banza, to kwatankwacin maƙeri ne a cikin maƙera. Yana bakin wuta, kina tare da shi ke a gefe, ga zafi, ga watakila tartsatsin wuta, ga ƙauri, duk ya cika ki, da ke da shi duka ba me, ba riba. Da haka manzala da ya mana wannan misali, in muka zauna za mu ga subhanallah, abin nan da Laraba suke cewa wai shattana baina musharriqin wa mugharibi, an riga an yi hannun riga ne tsakanin aboki na ƙwarai da wanda yake ba na ƙwarai ba. Da haka ki yaƙi zuciyarki gurin dukkanin irin waɗannan abubuwa. Wani lokaci muna ganin su kamar ba komai ba.
Ƙawata ce kawai, friend ɗita ce, makaranta muka yi ko wannan. Aboki yana naso, yana naso a jikin abokinsa ba tare da ya sani ba. Kina da ƙawar lokaci sanda zaki fara ɗaukan kalmomin bakinta ba ki sani ba, sanda ita ma ta fara ɗaukan naki ba ki sani ba. Tana yin laifi, tana aikata ba daidai ba, tun kina ganin shi mai girma, har yau da gobe ta sa ki riƙa ganin saɓawa Allah ba wani abu ba. Da haka sai kin yi da gasken gaske. Kar mu ɗauka kuma addini wai duk da aka ce ki ibada, ki kaza, ki kaza, addini bai kula da ɓangaren cewa ke mace bace ba. A'a. Allah shi ya halicce mu, kuma shi ya aiko mana manzo, kuma ya aiko mana kundi da tsarin rayuwa. Da haka ya fi mu sanin kawunanmu. Ya san da cewa ke mace ce ‘yar son kwalliya da ado da ƙarau, sai aka halatta miki abubuwan da ake so ki amfani da su a wannan ɓangaren. Bal ma addini bai yadda ki mai da kanki kamar namiji ba, shi yasa sai aka haramta miki kamanceceniya da maza a gurin sanya tufafi, a gurin mu'amala, a gurin magana, saboda so ake ki tsaya a matsayinki na mace ɗin nan. Aka ma la'anci wanda ya zamanto daga ɓangaren maza yana kamanceceniya da mata, da kuma wanda daga ɓangaren mata tana kamanceceniya da maza. Allah ya san kina buƙatar ado da kwalliya, awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Shi sa sai babin kwalliya a gurin mace yafi faɗi sama da namiji, domin shi namiji an haramta mishi ya sa gwal, ya sa alhariri, ke kuwa an halatta miki wannan. Kina buƙatar wannan a halittarki. An san cewa ɗabi'arki tana son wannan, sai addini ya yadda miki da wannan. Tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a bayyane yake yanda matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka kasance masu ado da kwalliya da ƙawa. Ga 'yar gidan manzo Allah, babbar 'yar shi Zainab radiyallahu anha, lokacin da aka yi mata aure a karan farko za a kai ta gidan mijinta Abul As ibn Rabi'. Mahaifiyarta na Khadija, cikin abin da ta yi mata kyauta da shi da za a kai ta gidan miji, ta ɗauki wata sarƙa ta mai daraja ta ba ta ita, ta tafi da ita gidan miji, ta je ta yi wa miji kwalliya. Wanda wannan sarƙa lokacin da Abul As ya kasance cikin ribatattun yaƙi da aka ribato a Ghazwat Badr, ta aiko da wannan sarƙa ta zamanto fansa ga mijinta domin a ‘yance shi daga ribatattun yaƙi da aka kama su. Ashe suna kwalliya, suna ado. Nana Aisha radiyallahu anha, me dalilin hadithatul ifk? Kissar ƙage da aka yi wa Nana Aisha. An yi tafiya an dawo an tunkaro garin Madina, inda aka yada zango, Nana Aisha ta tafi biyan buƙata, ta dawo sai ta taɓa wuyanta sai ta ji bata ji sarƙarta ba. Kuma sarƙar nan ta ‘yar uwarta ce Asma ta karɓo. Da haka ta koma neman wannan sarƙa. Aka zo aka ɗaga rumfarta ko haudajinta, menene ake ce mishi, darbuka da Hausa. Aka ɗaga shi, ba a san cewa tana bata ciki ba, saboda a lokacin ta ce ita matashiya ce, ma'ana tana ƙananan shekaru kuma ba ta da jiki, da haka ba su gane ma ba ta ciki ba. Aka ɗora aka tafi, ta dawo ta zo ta ga ba sa nan. Ta zauna a nan take jira Allah ya kawo mata faraj. Me ta tafi nema? Sarƙa. Tafiya fa ake yi, tafiya ma irin ta da, ta kan dabbobi, ba tafiyar mu ta yanzu mai wannan. Ashe suna kwalliya, suna ado, suna ƙawa, su sanya zobe, su yi kaza, su yi kaza, su yi lalle. Ashe addini bai yadda cewa ki tozarta unusarki ba, ma'ana kasancewar ki mace haka kawai dan ke sai ki ɗauka ai mu na Allah ba ma sa kwalli ba ma lalle ba. Wasu suna ɗaukan wai wannan irin su su nuna suna Allah ne. A'a, ba wanda ya ce ki wannan. Ki adon ki, kwalle ki, amma fi hududi shara, a ɓangaren abin da yake halal da haram na addini. Sannan abu na gaba da addini ya baki damar ki wannan kwalliyar dan a nuna miki ke mai tsada ce, sai aka sanya wannan ado da kwalliyar naki kar ya zamo mai arha, ba kowa ne zai gani ba, saboda kina da tsada. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, har zuwa ƙarshen aya. Aka keɓance wasu mutane aka ce waɗannan su za su ga adanki, saboda ke mai tsada ke, adanki mai tsada ne. Ba kowa ake so ki fita bakin titi da mai mota da mai mashin da ɗan garuwa da mai sharar titi, kowa ya san kalar jikinki, ya san siffarki, ya san kalar jambakinki, ya san kalan arha ta yi yawa. Da haka ashe wadda ta waye addini ita ce wadda take alkinta adanta, sai ga wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halatta da ya ga wannan ado da kwalliya nata. In kin ɗauka cewa shine wai wannan nake jin wani malami yana magana yana cewa da a ce nuna ado da kwalliya da tsiraici shine wayewa a rayuwa, ya ce to da dabbobi sun fi kowa wayewa ke, domin su ne kullum suke tafi uriyani.
Ba wani abu da ya kare su, da su za a ba mawa cewa waɗannan su ne shugabannin wayewa. Amma bai taɓa zama haka ba. Da haka ki gane ki kuma waye da wannan cewa a matsayinki na mace musulma lallai adanki yana da tsada, addinin musulunci ya muhimmanta adanki, ya mai da shi cewa ba kowa ba ne ba zai ga wannan ado naki bare ya kashe ƙwarƙwatar idonsa ko ya yi tunanin ya zai iya cutar da ki. Domin Allah Maɗaukakin sarki da ya shar'anta hijabi, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Ya kai annabi, kai mawa matanka da ‘ya'yanka da matan muminai umarni da cewa yudnina alaihinna min jalabibihin, su sanya sutura wadda take za ta rufe jikinsu, za ta rufe al'aurarsu, za ta kare su. Da Allah ya bar hukuncin haka ta zauna, kuma ba wanda zai zo ya ce dan me yasa. Amma sai aka gaya mana cikin illoli, zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan shine yafi bayuwa da cewa ba ma za a san su bare a cutar da su. Ashe fitar da surarki da nuna ta da bayyana ta hanya ce da zaki iya samarwa ko ki buɗe ƙofa da za a iya cutar da ke ma ke baki sani ba. Domin fa yatma alladhi fi qalbihi maradun, wanda yake da ciwo a cikin zuciyar shi sai ya kwaɗaitu zuwa gare ki, ya bi duk hanyoyin da zai yi na mai yiwuwa ya ga cewa ya same ki ta hanyar daidai ko ba ta daidai ba, ya cutar da ke. Kai cutarwa kaɗai fa ta isa cewa wani kawai ba sadaki ya kalle ki ya ji daɗin ganin ki a wannan kwalliya da wannan abun nan ɗin kaɗai ya ishe ki cutarwa. Da haka mace musulma wadda take ta san ta kamata, tana iya bakin ƙoƙarinta na cewa ta killace adanta, ta san gawa za ta nuna shi. Sannan kuma mace musulma da ta waye addini tana zamantowa kamammiya. Ma'ana ba ta tozarta kanta ba, ba za ta bijirar da kanta ga wani namiji ba sai ga mijin aurenta. Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Allah madaukakin sarki ya ce ka ce da mata yaghdudna min absarihinna, su sassaita gannansu. Ma'ana ba komai ki sa ido a kai, ki buɗe ido ki ga wancan, ki buɗe ido ki ga wancan, ai wancan ya burge ni, kai wannan handsome, kai wannan, kullum idon ki haka. A'a, saboda duk wata ƙofa da za ta kawo miki fitina, ki fa gane duk wa'innan abubuwan, duk wata ƙofa da za a tozarta ki ne ake rufe miki ita. Shi sa su ma sai aka ce su sassaita gannansu, sai ya ce wa yahfazna furujahunna, su kuma kare al'aurarsu. Ma'ana ba ki ba da kanki a banza a kowa ba. Kuma wannan yana daga cikin halaye na nagartattun mata ko da a cikin wanda ba musulmai ba. Kuma ko da gabanin zuwan musulunci, zina a society ɗin jahiliya a garin Makka da kewayenta abun ƙyama ce. Shi sa lokacin da aka yi wa Nana Aisha wannan jifa, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce ma nurma biha fil jahiliya afa nurma biha fil islam. A jahiliya ma mu ba a jefe mu da zina ba saboda a kyama ce, saboda hasara ce, taɓewa ce, rashin sanin darajar kai ne. Sai ke ganin a jahiliya ma ba a jefe mu da ita ba sai a musulunci da ya haramta ta. Ashe a gurin waɗanda ma ba musulmi ba, irin wannan duhun jahiliyar da ake zina ma a bar kyama ce. Shi sa Allah madaukakin sarki yana daga cikin abubuwan da ya yabi na Maryam alaiha salam da shi a cikin Alƙur'ani, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Allah ya yabe ta da cewa ta kare mutuncinta, ta tsare mutuncinta. Duk wani laifi da zaka ga Allah madaukakin sarki ya yi umarni a ciki a Alƙur'ani da cewa a kauce wannan laifin, galibi za a ce kar ku yi kaza, wala taqrabu malal yatimi, wala kaza, wala, amma zina sai aka ce wala taqrabu zina, kada ma a kusance ta. Saboda fil ghalib in an kusance ta din to zai yi wahala a kubutu, sai wanda Allah ya tsare. Shi sa maganin kar a yi, kar a soma, duk wata hanya ake so a rufe. Don haka mace da ta waye ba ta mayar da kanta mai arha. Yau kin bi wancan wannan joint, gobe kin bi wancan, jibi ki mai tsada ce. Mace wadda ta waye addini tana zamantowa tana da sifa ta kunya. Sifa ta kunya a asali shine halitta ce da Allah Maɗaukakin sarki yakan azurta mutane da ita, ta wani takan fi ta wani, ko ɓangaren maza da ɓangaren mata baki ɗaya, amma a ɓangaren mata takan fi yawaita. Sannan kuma sifa ce wadda samuwarta a matsayin halitta kaɗai baya riƙe ta ya zaunar da ita a ɗan adam, sai an yi ƙoƙarin tarairayar ta, an tarbiyyance ta. Shi yasa iyaye masu tarbiyya har kullum yana daga cikin abin da za su yi ma wa 'ya'yansu tarbiyya akai, musamman mata, shine ƙarfafar su akan sifa ta kunya. Nuna mata cewa ke mace ce, Kamewa aka san ki da shi, sanin mutuncin kai aka san ki da shi. Ba za ki cire kaya a falo ba, mutane duk suna zaune, a'a, komi kankantar ta, a rufe ƙofa a shiga ɗaki ai kaza, ki nuna mata kamewa da mutunci da sanin kai. Allah madaukakin sarki ya buga mana misali a cikin Alƙur'ani kuma yanda za mu san matsayin da kunya take da shi a addini. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya baro Masar ya taho Madian. Walamma warada ma'a Madyan wajada alaihi ummatan minan nas yasquna wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yasdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Abu na farko, ya zo ya zauna a wannan farkon gari, mana a bayan gari. Sai ga mutane sun zo da dabbobinsu suna kiwo, wannan suna shan ruwa, suna cin abin da dabbobi suke da buƙata. Sun gefe can ga wasu mata guda biyu, kuma su ma da nasu dabbobin, amma sun tsaya a gefe. Sai ke mamaki, waɗannan ya suke a nan gefe? Ma kuma me labarin ku, ya aka kuke zauna? La nasqi hatta yasdira ri'a, muna gefe ne sai waɗannan makiyaya sun gama sun kau, sannan mu ba mawa mu ma namu dabbobin abin da suke buƙata ko muka zo nema. Ashe ba sa cakuɗuwa da maza. An zo a ce a'a kawai ai duk mun fito nema ba ne baki ta kafaɗa da kafaɗa da maza a mota ne a ina ne, ki ta kokawa ki ga mace tana giggiftawa tsakanin maza hankalin ta kwanci. Wannan babu alamu na kunya a tare da ita. Sannan da ya taimaka musu suka yi abin nan ya musu ya ba ma ya ja dabbobin su ya kai suka samu damar shan abin da za su sha suka kuma tafi. Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi ba mu labarin ga ɗaya daga cikin su nan ta dawo, mahaifinta ya aiko ta, sai ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Ɗaya daga cikin ƴan matan nan guda biyu sai ga ta ta dawo tana tafiya a yanayi na kunya. Shi har a tafiyan ma ba so ake a ga kina ta tafiya kina ballagazanci a hanya ba, tafiya ma ta kunya take. Ta zo a nutsuwa, yanayin yanda zaki taka, yanayin yanda zaki motsi da jikinki, yanayin yanda zaki kasance, zaki yi ne tsaka-tsakiya, ke ba zaki ta wani gwalangwaso da jan hankali ba, sannan kuma ba za ki yi tafiya irin ta maza ba, gab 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 ki nan ki can gurin. Mace daban take a har a tafiyarta, mace daban take har a tafiyarta. Shi sa a tafiyar Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin waccan aya, wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin. In sun tashi suna tafiya kada su riƙa buga kafafunsu saboda su jiyar da abin da suka ɓoye na gayunsu. Kin sa hijabi, kin yi kwalliya, kin sa hijabi, kin rufe kwalliyar da kika yi da adon da kika yi, sai kika sako takalmi tun daga can in kin taho kwas kwas kwas, duk wanda yake nan dole zai haka, wace ce wannan, ko ba haka ba? To ba a so. A wancan lokacin saboda abin da yake mata sun shahara suna ado da shi a lokacin shine mundaye da ake sakawa na ƙafa. In suna tafiya sukan taka ƙafa su yadda zai riƙa wannan ɗan kacacar ɗin yana jan hankali. Wannan ki bari sai a gida, in sarƙa 100 za ki sa ki ta kacar kacar a ƙafarki a gidanki kike. In kwas-kwas ɗin me za ki yi ki a gidanki, amma a hanya ba a so ki ja abin da zai zamanto ya ja hankali a kai. Mace wadda ta waye addini takan zamanto duk sanda za ta yi magana da wani namiji wanda yake ba muharraminta ba, magana ta gaske take yi, magana ta asalin halittarta, yanayin ɗabi'ar maganar ta, ba ta yi ta wani gwalangwaso tana karya murya tana kaza. A'a, jaddatun fi khitabiha, domin Allah ce fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Kada ku yi karairaya, kada ku yi lankwasa da murya saboda kar wanda a cikin zuciyar shi akwai ciwo, ciwon ya motsa. Shi yasa yanzu sai ki ta ganin ƴan mata ana riƙe da hello, ta wani magana ƙasa ƙasa ƙasa, ki rasa ma lokacin wani sautin ya ake rage volume ɗin shi, ya ake ƙasa ake sama, kina kusa da ita ba kya jin, kuma wai duk saurayi ake yi. Ba daidai ba ne. Duk ki adana duk wani hawa da saukan sautin ki da wani waye ɗinki, in kika yi aure sai ki ta abinki. Amma kafin nan Allah ya ce fala takhda'na bil qawl, kada ya zamanto kina raunana muryarki, kina gwalangwaso da ita, ya zamanto kuma duk maganar da zaki yi wa qulna qawlan ma'rufa, ki faɗi magana wadda take a wadiha, ma'ana magana wadda take a bayyane, wadda ba za ki ji kin kunyata ba ma ko da maganar ta fita. Kar ki zo kina kalmomi waɗanda suke ba su da daɗi, kalmomi wanda wata ranar an ce maimaita ko kin faɗa ke kanki za ki kunyata a gurin wanda aka ce kin faɗi wannan. Wannan baya daga cikin sifa ko hali Na mace wadda take musulma. Mace wadda take musulma tana zamanto ma muhtashimatun fi libasiha. Sanda duk za ta sanya sutura, za ta yi ƙoƙari ta yi sutura ta addini, sutura ta musulunci a ko ina take kuma a ko ina za ta kasance, domin ta yadda cewa adonta mai tsada ne, adonta ba mai arha ba ne ba, ba kowa zai gani ba. Abin da ya shafi hijabi abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci da wallahi bai kamata a ce mu mata musulmi muna wasa da shi ba. Domin wata kariya ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana, wani rigakafi ne na duk abin da ka iya samun wanda yake na ba daidai ba, wanda yake na cutarwa. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna. Sanya cikakken hijabi a gurin mace musulma ya nuna cewa ta san kanta, ta waye addini, ta san kima da darajar da addini mata. Kuma wannan sanya hijabi, matuƙar zaki fito daga gida kuma ko ina ne zaki, ba bambanci da zuwa na islamiyya, ba bambanci zuwa na gidan biki, ba bambanci zuwa na asibiti, ba bambancin zan je Saudi umra, ba bambancin zan je Dubai shaƙatawa. Duk ɗaya ne. Sunan shi na fito daga gida. So nan in zaɓi nan gurin in zan je gidan mutuwa, ahalin layi, salamu alaikum, ko a sa hijabi har ƙasa. In zan je biki kuma kamar an yi musanye na. Wannan ba daidai ba ne. A ko'ina so ake yi ki zamanto kin siffantu da sifa da shiga wadda take ta addini, ta mutunci, ta kamewa, ta sanin kima kai, ta sanin darajar kai. Hijabi yana da ƙa'idojin shi. Kar mu ɗauka wai wannan yanayin da ake wannan ɗinki ɗin da za mu yi a cire hannu a nan tsakiya an haɗe shi yayi, wannan ne kaɗai hijabi. Wannan ba shi kaɗai ba ne ba hijabi. Hijabi laisa bil kaif. Ba wai kawai wane kaifiya aka bi gurin yanka shi ba, sai dai meye sifarsa. Shine yake ba wannan abun ya zamo hijabi. Mun kira shi hijab, mun kira shi jilbab. Mutanen Maiduguri sun ce himar, in ina mun ce, wasu sun ce mayafi, wasu sun ko ma menene, meye sifar shine. Malamai sun tattauna akan sifofi na hijabin mace musulma, amma nakan ji cewa na fi nutsuwa da sharuɗan da Imam Nasiruddin Al-Albani ya bayar a cikin littafinsa Jilbabul Mar'al Muslima. Sharuɗa ne guda 8, ba za mu shiga cikinsu da zurfi ba, zan kawo mana su don ma'auna. Ya ce na farko shine lallai ya zamanto wannan tufafi ya rufe dukkan jiki, ma'ana duk inda aka ce mace ta rufe, ta rufe. Kuma wannan inda ake so mace ta rufe ma'arufi ne, guri biyu ne kaɗai aka yi saɓani akan shi, fiska da tafin hannu, shine mahallu khilafin bainal ulama. In kin tafi akan fatawar rufewa, ki rufe, wa zalika afdal. In baki rufe ba, ba wanda zai ce miki kin yi laifi, matuƙar baki ado da zai ja hankali akan fiskar ki ba, kuma baki kasance kina da sifa wadda take ta ɗaukan hankali ba. Kun san akwai matan da subhanallah Allah ya musu halitta ta ɗaukan hankali. To in kin san kina cikin wannan, to ki ƙoƙari ki rufe din yafi, saboda rufe ƙofar fitina. Amma abin da ake so a wannan tufafi ya zamanto ya rufe jikinki gabaki ɗaya. Na farko kenan. Na biyu, ya zamanto wannan tufafi mai yalwa ne, ba mai matsi ba. Eh, zai iya zamanto ya rufe jiki gabaki ɗaya, amma a ɗaɗɗame yake. Kin sanya shi duk ana ganin alamun hannunki, alamun jikinki duk ya bayyana, wannan ya tashi daga hijabi. Na uku, ya zamanto mai kauri ba mai shara-shara ba. Domin wani lokaci yakan iya zamantowa ya rufe ko ina ɗin, amma kuma sai ya zamanto yadin da aka yi amfani da shi mai shara-shara ne, wata in ta taho kina gano alamun me yake ƙasan wannan kayan. Abu na huɗu, ya zamanto cewa a subhanallah babu turare a jiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta mace ta sanya turare ta fito, har ma ya kausasa lafazi akai, ya ce duk matar da ta sanya turare ta wuce wasu mutane dan su ji kanshin ta, fahiya zani. To mazinaciya ce. Malamai sun tattauna da dama akan me ake nufin fahiya zaniya din. Shin laifin da ta aikata kwatankwacin zina yake, ko kuma ta bi hanyar da za ta iya kaiwa zuwa ga zina? To ko hanyar ta bi ma ai laifi ne, domin Allah da ya ce la taqrabu zina ya nuna kusantar zinan ma laifi ne, ba ma aikata tan ba. Abu na biyar, ya zamanto wannan tufafi nata bai yi kamanceceniya da tufafin mata waɗanda suke ba musulmai ba. Ma'ana sutura ce wannan an san yanayin hijabin da misali mu ce yanzu a coci coci irin nakan gani suna da wannan matansu wanda suke yan zaman coci, kayansu wanda suke sakawa. Yawwa, menene sunansu? Yawwa, za ki ga ai gashi a haƙiƙa jikinsu a rufe yake.
Amma in kika sa wa'innan kayan kin yi kama da su, to ba a so. Abu na gaba ya zamanto wannan kaya naki bai yi kamanceceniya da kayan maza ba. Sanya sutura wadda take maza aka sani a wannan garin da kike rayuwa, a wannan al'ummar da kike rayuwa, to haramun ne. Haramun ne a ce maza aka san suna sanya wannan kayan, kawai ke kuma sai a ganki kin zo kin ɗauka kin saka. Wannan haramun ne ko a ado da kwalliya ma, sannan kuma ko a matsayin hijabi. Sa wannan su sa jallabiya ɗin da ya shigo ka gani wai mace ta ɗauki jallabiyar maza an sa wannan duk ba daidai ba ne ba. Abu na gaba ya zamanto wannan tufafi kar ki sa libasu shuhura. Kaya wanda ba a saba riƙar shi a matsayin hijabin da za a sa a fita da shi ba. Sai a ga ke kin ɗauko kin yi hijabi da shi kin sa. Wannan kayan ta ɓangaren tsadarsa ko ta ɓangaren arharsa. Mu ce ta ɓangaren arha kawai sai a ga kin ɗauko farin alawayye, fari tas irin yadin nan mai arha siɗik, kawai saboda ke irin wai ke zuhudun duniya sai ki ai ke sa kin wuce kowa zai gane ki da shi. Ke kuma abin da ba a so shine kar ki ja hankali ɗin. To ta wannan ɓangaren ko kuma ta sama yanzu dai a dai nan ban sani ba, amma ni dai daga Kano ban san cewa ana yin hijabi da lace ba, ko ana yi a Abuja? Ba a yi. Sai ki zo ki ɗinka hijabi da lace sai ki fita, ai kin zama a bakwatance a bar kallo. To kun wannan jan hankalin shine dama ba a so ki. To waɗannan su ne sifofin hijabi guda takwas da ki auna hijabin ki ki gani ya cika su ko bai cika su ba. Ba wai bil kaif ba ne ba, a'a wannan kaifiya ya zaki ɗinka dogon riga zaki ki ɗora hijabi, a'a skirt zaki ki ɗora hijabi, a'a wata abaya wani me wani me. Yawa na ƙarshe kar ya zamanto kwalliya. Na takwas, cikon na takwas, kar ya zamanto kwalliya a karan kansa. Can an sa ado, can an sa wata fulawa, nan an sa wasu stones, an yi me, ba hijabi ba, kin dai sa wani abu kin fito, amma ba cikakken hijabi ba ne, magana ta Allah da kuma magana ta gaskiya. So sai mu auna mu gani wane irin shiga muke yi, mu yi ƙoƙarin kuma mu riƙa kamantawa gwargwadon hali. Yawan lokaci mun saba da wasu abubuwan yana da wahala lokaci guda. Ai wannan kuma wannan ko a tashri'ul Islam za mu gani yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mawa musulmi dama lokaci na canza ɗabi'unsu da halayensu. Lokacin da aka zo aka samu jahiliyar mutanen Makka ta ta'allaku da shan giya, da aka zo a haramta giya, ba a ce kawai giya yau haramun bace ba. Sai aka fara binta mataki-mataki. An zo za ku yi sallah kar ku sha giya, kar ku yi kaza, har aka zo matakin ƙarshe aka ce an haramta. To in kina so ki wa kanki tarbiyya ta barin wasu abubuwan da kike na ba daidai ba, ba za ki zo kawai lokaci guda ki ce na gama ga baki ɗaya ba, to wannan zai iya yiwuwa ki gagara dagewa da tabbata akai, amma kina bi mataki-mataki kina yi kina addu'a insha Allahu za ki kai ga abin da ake fatan akai. Mace wadda take ta fahimci addini da gaske kuma ta waye addinin ta, ba ta yadda ta yi cakuɗeɗeniya da maza, kamar yadda ɗazu muka kawo waccan aya ta matan nan, 'yan matan nan da Annabi Musa ya abin nan, kuma ba ta yadda ta keɓance da namiji a irin yanayin da zai iya buɗe ƙofar fitina, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakhluwanna rajulun bi imra'atin illa ma zi mahram, kada wani namiji ya keɓance da wata mace face akwai muharrami ta tare, saboda buɗe ƙofa ce ta fitina. Abu na ko in ce sifa ta ƙarshe saboda yanayi na lokaci, mace ta zamanto mai haƙuri da irin gurbi da yanayin da Allah Maɗaukakin sarki ya azata a rayuwa. Matan aure da ake cikin gidaddajin aure, yana daga cikin wayewarki da addini shine ki yi haƙuri a irin jarabawoyin da Allah Maɗaukakin sarki zai iya miki a gidan aure. Kowa ya san duk abu mai tsada sai an yarfe gumi ake samun shi. Yanzu nan in kina so ki ji alert a account ɗinki, za ki fita ki je office, za ki aiki, za ki jure rashin baccin safe, za ki tafi in sana'a kike, za ki jure ma 'yan bashi, za ki jure ma ɓata lokaci da su tura hoto da a zaɓi wannan a ce ba wannan ba, duk kina haƙuri saboda kina so ki ji ƙililin. To kina so ki samu aljanna sai kin yi haƙuri. Yanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya aure hanyar aljanna, to mun san cewa ba zai zamo cikin sauƙi yanda muke tunani ba, dole za a jarabce ki. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Dole zai a fitine ki, miji wani lokaci ya miki ba daidai ba, wani lokaci Allah ya jarabce ki da ƴan uwan miji, wani lokaci maƙota, wani lokaci ƴaƴa, wani lokaci abokiyar zama, wani lokaci karan kanki sai Allah ya jarabce ki da wata lalura ko wani yanayi da zaki ga yana taɓa zamantakewar auren naki. Amma duka idan aka yi haƙuri aka jure, sai a samu abin da ake tunanin za a samu na Kwanciyar hankali a rayuwa da kuma samun kyakkyawan makoma. Don haka macen da ta waye da cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da ita a duniya da hikma, kuma tana da abin da take fata domin ta yi imani cewa akwai wata rayuwar a gaba kuma da ita ce mai dawwama, to za ta yi haƙuri akan matsi, za ta iya haƙuri akan wata jarabawa, akan wata gazawa da za ta iya samu a cikin gidan aurenta a rayuwar yanzu, saboda ta gina waccan rayuwar ta gobe domin ta samu kyakkyawan sakamako. Alal haƙiƙa, magana akan wayewar mace a ɓangaren addini abu ne wanda yake mai faɗin gaske, amma na yi ƙoƙarin na rairayo mana wannan don ya zamanto mana wani abu da zai haska mana wasu ɓangarori waɗanda suke mafiya muhimmanci a cikin rayuwar tamu, kuma suke da alaƙa da yau da gobenmu kai tsaye. Domin duk waɗannan abubuwan da muka faɗa kowa a cikin yau da gobe, mu farkar da juna abin da muka yi bacci a kansa, mu kuma zaburar da juna akan tafiyar fa tana da nisa, kuma akwai buƙatar mu ƙara dagewa a kai, kuma mu ƙara ƙoƙarin fahimtar menene manufar addini akan mu mu mata, me addini yake buƙata daga gare mu, me za mu siffanta da shi, me za mu ya zamanto kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a ɗan kaɗan nan da muka tunatar da juna, ya sa mu amfana baki ɗaya a cikin lada. Abin da na faɗa na daidai, Allah ya tara mu a ladan, wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan